Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiya kashi na 45 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Dare ɗakin Hanifa ya wuce wanka, ya tarar ta fito tana shiryawa cikin kwalisarta da ta saba. Zauna ya gefen gado kawai yana kallon ta har ta gama ta taso ta zo ta zauna gefensa. A yau ta shirya masa domin ta san cewa ba ƙaramin missing ɗinta ya ba. Amma sai dai abun ba ƙaramin ɗaure mata kai ba, domin maimakon ya janyo ta ya fara mata magiya kamar yadda ya saba. Wata hirar ya ɗauko mata ta daban akan batun komawarta bakin aikinta idan tana buƙata. Bata yi aune ba kawai ta ja hawaye ya fara wanke mata fuska. Cikin nuna damuwa ya ce, "Subhanallah, me kuma ya faru da ke, uwar gida?" Da wata irin karyewar zuciya ta ce, "Faruk, mun jima fa ba ma tare da kai. In yi wanka in shirya domin kai, amma ka tsaya kana min zancen aiki. Kenan baka yi maraba da zuwa na ba ko?" Da sauri ya janyo ta jikinsa cikin sigar rarrashi ya ce, "No Hanifa, na ga yau kika dawo kin kwaso gajiya, sai na kamar kina buƙatar ki huta ko?" Cikin gunjin kuka ta ce, Can ai da ka je baka duba wannan ba ko? Ko dan ka samu wata wadda ta fi ni ne?" Shi da rarrashinta ya fara yi, yana faɗa mata ba haka ba ne, ganin baya so ta burkice, dan yanzu Hanifa dole ya riƙa haƙuri da yanayinta. Haka da ya biye mata da lallashi har ya samu ta kwanta bacci. Bayan ya tabbatar ta yi bacci ya tashi ya ɗauko ya sai kira bai, amma bata ɗaga ba. Ganin bata ɗaga ba ya sa tura mata text, daga nan ya ɗauko aikin da ya dawo da shi ya shiga yi. Ɓangaren Bayya kuwa, tana gama sallar isha'i ta je ɗakinsa ta kwanta a kan gadonsa. Wani sabon kuka ya sake zuwan mata. Haka tai ta yin abinta har bacci ya ɗauke ta, wanda ma bata san ya kira ba. Washe gari Monday, ko da ya gama shiri ya fito ƙarfe 7:15. Hanifa bacci take lokacin har Nafisa ta zo ta gama shirya a van. Kamar koyaushe ta shirya masa lunch box ɗinsa. Ya zauna a dining yana karyawa. Abun nasa na fitowa ya zauna, bayan sun gaisa suka ci abinci. Suna gama ya je ɗakin Hanifa, amma still bacci take, bata farka ba. Bayan ya saka Abba na mota shaf shaf ya shiga gidan Bayya. Ɗakin ta ya fara zuwa, amma ga mamakin sa bata nan. Har ban ɗaki ya duba, ya dawo ya shiga kicin, nan ma bata nan. Ɗakin sa ya wuce, yana turawa ya cin mata kwance a saman gadonsa, lulluɓe da bargo. A hankali ya kai bakinsa ya sumbaci goshinta, sai gashi a hankali ta buɗe ido. Ganin shi ne ya sa ta azama saukowa da kan gadon tana faɗin, "Barka da safiya, sweetie." Sai da ya kalle ta sama da ƙasa, kayan baccinsa ne a jikinta waɗanda ya saka daren da zai tafiya har sun ɗan yi mata yawa ma. Rungume ta yana murmushi ya ce, "Barka da safiya baby, ya daren?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi." Kallon fuskarsa ta yi cike da farin ciki. Shi ma ya kalle ta ya ce, "Kin kwana a ɗakina kin sa kayan bacci na. Kin yi missing ɗina kenan ko?" Kallonsa take yi da hawaye a cikin idanuwanta. Ta ce, "Me kake so ka ce min? Ai ka san dole zan yi missing ɗinka ko?" Cikin tausaya ce, "Ki yi haƙuri, zan tafi ofis, sai na dawo. Allah ya tsare ya ba da sa'a ya sa a dawo lafiya." Daga haka ya fice. Ko a mota yana driving, amma kowane sakan yana tuna yadda ya same ta a ɗakinsa da kayan baccinsa, sai kawai ya girgiza kai yana murmushi. Yana wucewa ban sake kwantawa ba, na fito kicin na nemi tea kawai na sha, sai ɗan biredi da na haɗa. Daga nan na wuce na gyara ɗakunan, sannan na yi wanka. Bayan na gama na dawo kicin, na cewa ma Maryama ta ɗumama min farfesun kayan cikin da na yi jiya ta kawo min falo. Ina zaune ina duba karatu akai-akai kuma ina duba lokaci. 11:30 nake son barin gidan, ina da lecture 12 zuwa ƙarfe 2. Cikin tashin hankali kawai na ji an bako ƙofar main falon na an shigo. A yanda nake zaune ina nan ban motsa ba, kawai na zuba mata ido ina kallon ikon Allah. Tsaye ta min a kaina tare da riƙe ƙugu tana karkaɗa jikinta, sai kuma ta wuce kawai ta fara shige-shige. Zaune nake inda ta bar ni ban motsa ba, saboda haka ba ni da tabbacin ina da ina ta shiga domin ban bi bayan ta ba. Cike da ɓacin rai ta dawo ta tsaya a gabana tare da min wani kallo na wulaƙanci. Ta taɓe baki ta ce, "Matsiyaciya 'yar wahala.
Wato an zo an asirce min mijina, ya zo duk abin da ya saka min a gidana sai da ya saka miki. An je Nijar inda aka saba amso asirin sharri. Kin zo kin raba ni da mijina, kin shiga tsakanina da shi saboda rashin jin tsoron Allah. Har sai da kika sa ya sake ni. To wallahi wallahi na rantse miki da Allah sai zaman gidan nan ya gagare ki. Sai na zame miki masifa da bala'i a cikin rayuwarki. Kin nemi taimako na taimaka miki. Mun ƙulla hulɗa a tsakaninmu iya mu biyu kacal. Dil ya ƙare amma shine kika yi min bita da ƙulli. Kika zo kika raba ni da mijina. Ke da tsinanniyar uwarki da baku san adalci ba. Kafin ma ta ƙara sarfe bakinta ban san lokacin da na taso tsaye na wanke mata fuska da wani irin zazzafan mari ba, wanda ya saka ta dafe kunci. Ba shiri ta da haɗiye sauran maganarta. Cikin wani ɓacin rai da zafin zuciya na fara mata bala'in da ni kaina sai da na ba kaina mamaki. Ina faɗin ki har kin isa wata ballagaza da ke wadda bata san daraja da girman miji ba. Me ma kika ce? An saka mini komai irin na gidanki ko? To ki yi aiki da ƙwaƙwalwarki ki gane cewa daraja ta ce kika ci har aka gina wannan gidan saboda ni. Sai aka taimaka ke ma bayan na roƙe sa na ce ya haɗa da ke domin kin bani tausayi. Kada ki ga an kawo ni sabon gida ki an bar ki a can tsohon gida. Kada zuciyarki ta buga saboda baƙin ciki. Kuma kaya da ni ya je ƙasar waje sai da na zaɓa na darje, sannan daga baya ya ce na zaɓo miki. Dan haka godiya ma ya kamata ki yi min akan haka. Sannan kika ce asiri ko? Tabbas na yi asiri na mallake Faruk, mijinki ya dawo nawa. Idan kin isa dan Allah kin cika mai suna Hanifa, ke ma ki je ki nema masa asirin wanda zaki iya riƙa controlling ɗinsa. Kina farin ciki ba sai kin zo gidana kin tsaya kin min hargagi a saman kaina ba, kamar tsohuwar karya. Idan kin isa ke ma ki sa ya sake ni kamar yadda na sa aka miki. Hanifa wallahi tallahi na ci uwarki na ya leda a rashin kunya. Idan baki fita harkata ba sai na miki abin da har ki koma ga Allah ba za ki manta da ni ba. Saki kuma ni na saka aka sake ki domin na wataya da mijina san raina. Hakan kuma muka wataya muka sha soyayya. Sannan daga baya na bashi umarni na ce ya je ya dawo da ke. Dan haka kin ga da yanzu ana can gidan tsoho ana sharɓar kuka. Akan wannan ma ya kamata ki gode mini. Ai bata san lokacin da ta fashe da wani mahaukacin kuka ba, tsabar bakin ciki ta kalle ni cike da dana sanin shigowa ta gidana. Ta ce duk me ne miki da na cancanci wannan? Idan fansa kike nema me yasa sai kin auri mijina? Kin san ko shekara nawa muka yi da shi a tare? Kin san yadda nake zaune da mijina lami lafiya kafin ki shigo rayuwata? Wallahi idan har fansa kike nema na fi so ki kashe ni. Idan har zaki wuce akan abin da na yi miki da auren mijina da kika yi. Wata irin dariya na fashe da ita jin maganar ta mai kama da wasan yara. Bayan na tsagaita da dariya ta na ce Hanifa kin san wani abu? Wani lokacin idan kina yin wani abu sai in ga kamar ma ke baki san ma ina duniya ta sawa gaba ba. Ke fa kika janyo ni cikin rayuwarku. Na ɗauki cikin ɗanki wanda ke ce ya kamata ki ɗauka. Na haife miki sannan na dawo ne miki rainansa. Babu haɗin iya babu na baba. Shin duk irin wannan girman alfarmar da na miki ashe ban cancanci tausayi da kuma alfarma daga wurinki ba? To idan har ban cancanci haka daga wurin uwar gidan Faruk Hanifa ba, na cancanci haka daga wurin mijin Hanifa. Sannan ki ji da kyau Hanifa, fansa ɓata lokaci ce, saboda haka ba ni da lokacinki. Ni in gaya miki yanzu ba ta ke nake yi ba, yanzu ni da mijina muke harkokinmu. Aurena da mijinki ya yi wannan ma kawai ya ishe ni farin ciki. Saboda haka da Allah ki rabu da mu, ki je ki yi rayuwarki ni ma na yi rayuwata. Babu ruwanki da ni. Alhamdulillah akan komai, abin da nake so kawai da ke shine ki je ki tsaya gidanki in tsaya gidana. Ki tsaya matsayinki in tsaya matsayina. Ki manta da rayuwata in manta da rayuwarki. Ganina ba zai zamar miki dole ba, haka ma ni ma ganinki ba zai zamar min dole ba. Kin ga daga haka billahi lazi la ilaha illa huwa idan kika sake shigowa gidana, ke ko a waje kika sake ganina, kika nuna kin sani sai na baki mahaukacin kashin da sai an kai ki asibiti an rasa gane abin da yake damun ki. Ni bayya kawaici gare ni, amma ba tsoro ba. Na fi ki iya tashanci. Ke haihuwar ƙasar waje, tashin ƙasar waje.
Ni kuma haihuwar Najeriya, tashin Najeriya, tashin ma tashin unguwar Malam Shehu. Ki bi ni a hankali, ki manta da ni, ki manta da cewa na shigo cikin rayuwar nan taki. Ki zauna lafiya. Duk kuma ran da baki ji magana ta ba, ki ƙara gigin shigowa gidana, wallahi na miki alƙawarin sai na rufe mu ni da ke, na kunna mana wutar fetur mun babbake, shikenan kowa ma ya huta. Ko kuma in saka ma'aikata su ɗaure min ke, in zane miki jikinki da kyau da bulala, har sai kin kasa zama da mazaunanki. Kin ji na gaya miki. Shiru kawai ta yi ta zuba min ido tana kallo na cike da tsoro, saboda tunda take a rayuwarta bata taɓa ma jin maganganu irin waɗannan ba. Ƙofa na nuna mata cikin ƙaraji na ce, malama fita, ki fitar min daga gida na ce, ko ke dabba ce? Ki fara sanin daraja da amfanin miji kafin ki zo ki ce za ki mani wani tinƙaho a kansa. Banza kawai mara wayo. Da Allah malama fice min daga gida. Daga haka ta juya sumi-sumi ta kama hanyar waje, ta fice zuciyarta cike da dana sanin shigowa gidana da ta yi. Ita wallahi da ma bata saurari zuciyarta ba da yanzu tana can hankalin ta kwance. Tana ficewa na fada kan kujera ina mayar da numfashin ihun da ta saka ni. A raina ina jin wani irin ɓacin rai na ƙara mamaye zuciyata. Amma duk da haka ba ƙaramin daɗi na ji ba, domin na wanke zuciyata da abin da ya daɗe yana mata ƙaiƙayi game da Hanifa. Kiran Hafifa da take ta yi tana damuna shine yasa na ɗaga cike da ɓacin rai na shiga rattafa mata abin da ya faru. Cikin masifa Hafifa ta fara faɗa tana faɗin, ai wallahi da rufe gidan kika yi, kika kira ni, muka zo muka zana 'yar banza, wanda zai sa ta gigice ta fita tsirara. Amma dai ko yanzu kin burge ni yanda kika yi mata wallahi. Wallahi Hafifa zuciya ta zuga ni take yi da cewa in sa a ɗaure mini ita in zane ta. To idan na tuna Mufin sai sama ji hakan bai kamata ba, domin ko yaya ne zai ji ba daɗi. Kin ji 'yar wahalar, ashe sakin ta wai yayi. Ni ba ni da labari sai yanzu saboda shashanci wai ta zo tana sanar mini. Haba, wallahi buri yayi kama da mutum bayya. Dole akwai mamaki a ce mace ba ta nan tsawon wannan lokacin da kuka ɗauka. Tabe baki ne na ce ita ta sani 'yar wahala. Ni ba ni da lokacinta. Ina kuma yi mata da Allah ya shirye ta. To amin, za ki fito ɗin kuwa? Girgiza kaina ne kamar ina ganin ta nace no gaskiya ga baki ɗaya bana jin daɗi. Sai dai gobe in Allah ya kai mu kawai. To shikenan ba damuwa Allah ya kai mu. Amin Hafifa, na gode sosai. Yayi maman bebin mu sai an jima. Daga haka na tashi na shiga kicin na karɓi nama na ɗauki lemu a firij na wuce ɗaki kawai na ci abina a can. Hanifa kuwa tana komawa ta faɗa kan gado ta fashe da wani irin masifaffen kuka mai ciwo. Maganganun Bayya ba ƙaramin bugar mata zuciya suka yi ba, ta kaɗi iya kaɗuwa da jin waɗannan maganganu. Lalle namiji bai da tabbas, wato haɗuwarsu ta jiya jiya har za ta iya sawa ya sake ta kuma ya sake ta ɗin. Sannan ta ce ya dawo da ita kuma wai ya dawo da ita. A yau ta yi da na sanin dawowarta da ta yi gidan Faruk, wanda har abada ba za ta daina da na sani ba. Hamra ce ta shigo cikin ɗakin cike da damuwa ta zo kusa da ita. Ta ce wai sista me ne me ya same ki kike wannan kuka? Daga dawowar ki jiya. Dagowa ce ta kalla Hamra cike da tsantsan bakin ciki ta ce Hamra, za ki yi mamakin Faruk wai duk tsawon shekarun da muka yi a tare ya rasa abin da zai mun, wai sai ya ɗauki wata banza ya je da ita ta zaɓi kayan ɗaki, sannan daga baya tsabar wulaƙanci ya ce wai ta zaɓa mun. Shi yasa ta zaɓo min waɗannan kayan, sannan wai ita ce ta roƙe shi akan ya lallaɓa ta lallaɓa shi akan ya gina mana waɗannan gida, ta lallaɓa shi akan ya gina mini wannan gidan. Yanzu ke duk waye faɗa miki wannan? Tsinanniyar matarsa mana. A ina kika ganta? Gidanta na je. Cike da tsantsan mamaki Hamra ta ce gidanta kika je sista? To yanzu dan Allah, dan girman Allah me ya kai ki gidanta? Me ya mamma ta faɗa miki tun kafin mu zo? Haba Hamra, shin kin ga irin macin kashin da ta muni? Wai har ni take kira banza ballagaza, wai ita ce ta sa ya sake ni kuma ta sa ya dawo da ni. Kin ga sister, please ki kwantar da hankalinki, na san duk wannan faɗan, duk wannan abun faɗa kawai take yi, kin san halin kishi. Ta yaya za ta ce wai ita ce ta sa ya sake ki? Shi ya Faruk ɗin ai ba mahaukaci ba ne ko? Hamra ba za ki gane ba ne, Faruk ɗin da kika sani fa a baya ba shi ba ne yanzu. Kai sista, ki raba kanki da wahala. Ina baki shawara kada ki sake zuwa gidanta matuƙar ba ita ce ta ce ki zo gidan ba.
Ke ko gidan ta zo, matuƙar bata neme ki da faɗa ba, ban ga abin ɗaga hankali ba. Ki daina wannan kukan dan Allah, kada ma ki bari ya Faruk ya zo ya tarar da ke kina wannan. Hamra, kin ko san wace ce kishiya? Kin san zafin kishiya kuwa? Sista, duk irin wannan yanzu ya zama ruwan dare a social media. Babu abin da ban gani ba. Kuma wallahi idan baki raba kanki ba, sai hawan jini ya kama ki. Haba sista. Sai ka ce ba wayayyen mace ba. Ta ya za ki yarda da zancen ta? Kawai dai dan kin je mata gidanta ne abin ya bata haushi. Duk ta gaya miki wannan, amma ƙarya take. Ya faru ko rantsuwa ne ba zan kan fara ba. Hamra, ki fita dan Allah. Amma sista, ki fita na ce dan Allah Hamra. Daga haka Hamra ta taɓe baki ta fice ta bar ta a nan. Ba dan kada ta tayar da su Daɗi hankali ba, wallahi da babu abin da zai hana ta kira su ta faɗa musu, tunda ta zama shashasha. Tunda ta kule a ɗaki take kuka bata fito ba, sallah kawai ke tada ta, sai da Faruk ya dawo. To masu sauraro, a nan zan dakata.